Akramakallah, wannan yana cewa yana so shi ma malam ya mai ƙarin bayani akan mataye wanda suke fakewa da wasu shehinnai ko har ya kasance sun mai da kansu sayyidoji, su ce suna mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har yana ba su wani umarni da saƙo su isar a gurin wasu. Shi ne ke so malam ya mai ƙarin bayani. Hakan yana faruwa ko shi ne suke ƙaƙa?
To shi dai wannan maganan wancan mace ta bi wani mutum da sunan shehi ko shege.
Allah ya ƙara muku lafiya.
Ba shi a
Nisan kwana.
Ɗariƙun sufaye ba su yadda ba, ɗariƙar sufaye an bi shari'a ne. Shari'a kuma bata halatta matan wani ta je wajen wani ya ta zauna tana magana da shi yana ba ta wani abu da sauransu ba. Wannan haramun ne. Shehu Tijjani bai yarda da wannan ba, Shehu Ibrahim bai yarda da wannan ba. Ko a yi musafaha da mace ko a ba ta wani abu duka haramun ne. Duk abin da Allah ya haramta ɗariƙa tana bin shi sau da ƙafa ta haramta shi. Mata tana ɗauke da mijinta ta fita ta je gidan wani mijin har ta kaɗaitu da shi yana ba ta wani abu, to tana cikin la'ana. Musamman ma mijin ya ce ba za ta ba, ta je ita ta je. Shehi ya ce sai ta je, to shehi ne ba shehi ba. Saboda haka babu shi a ɗariƙa, ba mu san shi ba. Wannan abu ne shiga da ko da suka shigo aka shiga rigan bayin Allah, shi kenan sai mace ta ce kuma ita ta zama sayyida. To sayyidan sharri. Don kadimu ta riƙe carbi yana Allah ya ƙara kusanci, to kusanci ga shaiɗan. Inda ba kusanci ga Allah ba. Kusanci ga Allah yana ga salati ai. Ko salati ko sallah ko karatun Qur'ani shine kusanci ga Allah. To amma kai kin riƙe carbi kin kusaci ƙato wai Allah ya ƙara kusanci, kusanci ga banda shaiɗan ko shaiɗani. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Duk wanda suke yin wannan su babu shi ma, babu shi, babu shi a shari'a ɗariƙa gaba ɗaya babu. Shi Ibrahim ya yi magana suna da sami biyu na mai ɗariƙa bishe mutum biyu ban san su ba, abin da ya dame da su. Majazubin da kai suluki, suluki kuma shine ka bi shari'a. Bayan ka yi jazba kai shari'a, bayan ka san Allah, ka san komai Allah ke, ka dawo ka bi shari'a. Wannan haram ne, wannan halal ne, wannan kaza ne. Amma ya mutum zai zauna da matan mutane har abubuwan da kai a sarari ma ana yin abin da bai dace ba. A ce kuma wai ai Shehu ya ce wani Shehu ba dai Shehu Tijjani ba, sai dai Shehu man laysa lahu Shehu Shehu shaitan, Shehu su shaitan. Manzon faila ne. Wai da ya mafarki da manzon Allah. Ai shi shaiɗan sa a zuciyarka. Ka ce kana son sa, shaiɗan sai ya maka taswiri na sai shaiɗan ya maka irin taswiri. Masu kwanta su ce sun ga manzon Allah, da ma ya tambaye su. In ka ga manzon Allah ya tambaye ka. Me kai, wani tsarki kake da shi har za ka ga manzon Allah? Ai sai kana da tsarki, sai ka yi salati ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mutum in shaiɗan ya sa ka gaba sai ya zo maka da shaiɗanci ya ce shi manzon Allah ne, kawai sai ka tashi ka ce ka ga manzon Allah. Ko aljani ya maka sharri ya ce shi manzon Allah. Shi manzon Allah ne, duk irin waɗannan abubuwan abin da ka sa gaba sai shaiɗan ya ɗora ka a kai. Kamar yadda aka ce wani malami, wani ya zo wurin shi ya ce ai shi ya yi yayi ga manzon Allah. Ya yi yayi ga manzon Allah bai gani ya ce amma gani ba duk abin da aka ba shi a karanta ce to shi kenan. Gobe ka zo. Sai dafa wake mai yawa. Ya sa mashi mai. Ya ce taro mu ci. Ya ci wake ya ƙoshi, ya ce ka ƙoshi, ya ce to sharaɗi za ka ga manzon Allah amma kar ka sha ruwa. In ka sha ruwa yau ka karya sirri. Ka je ka kwanta kawai za ka ga manzon Allah, za ka zo ka bani labari. Shi ne je ya kwanta ya mafarki yana ta shan ruwa. Ya yi bacci, ya yi bacci sai mafarki. Sai ya tashi. Sai mafarki ya gari ya waye yana mafarki yana shan ruwa. Ya ce ka ga manzon Allah? Ya ce aka makalla na yi mafarki ina shan ruwa. Ya ce to je ka kwana a zuciya. Ba ka kwana da manzon Allah ba za ka gan shi. Kishin nan shi ka kwana a shi zuciya da ka kwana da annabi da ka gan shi.
Wai nukan ga a wurin wazifa a karin kullawa, musamman kamar ko salatu fati ko jawhara, wanda ya buɗe wazifa sai ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa, sai nan su ce wal khatim lima sabaqa nasu zarci. Ko kuma ya ce Allahumma salli wa sallam ala ayni rahmatir rabbaniyati wal yaqutatul mutahaqqiqati a'idatul markazul fuhmi wal ma'ani, sai su.
Wannan shiriri ta ne. Sannan a zo.